Mun zagaya da ku da safe, kuna nan da rana da komi. Alhamdulillahi, an yi zaɓe a yawancin mazaɓai na duka jihar Kano. A yawancinsu an yi zaɓe lami lafiya. Amma kuma akwai wuraren da an samu matsala. Matsalar ta danganta kila ga wurin ko kai kaya, buɗe mazaɓa, ko kuma inda aka samu 'yan ta'adda ko masu kawo rigima wanda suka zo suka kai hari, suka ɓata kayan aiki ko suka kori ma'aikata ko me. To amma a yawancin wurare, alhamdulillah, komi ya tai daidai. 'Yan wuraren da ba aka samu wannan tangarɗa ba abin da zai sa wai mu ce abu bai ba a taka rawa mai kyau ba. Kuma mun gamsu ƙwarai, duk da dai ba mu ji daɗi da wannan ba. Mu burinmu mu tabbatar da cewa an yi wannan abin cikin zaman lafiya ba tare da wani kwarauniya ba. Kuma mun yi wannan alkawari, za mu yi adalci, za mu yi bi ƙa'ida, kuma za mu ba jama'a 'yancinsu su zaɓi wanda suke so, wanda kuma suka zaɓa shi za mu hiɗi. Wannan abu har yanzu muna kan wannan burin. To akwai kuma wanda su burinsu daban ne da wannan, za su nemi su hana mu, su nemi su hana a yi adalci da sauransu. To wannan wani abu ne wanda ba yadda za mu yi, sai dai mu hiɗi ma jami'an tsaro, su kuma suna iyakar ƙoƙarinsu a 'yan wuraren da waɗannan suka faru. Amma a yawancin mazaɓai wanda suke sun kai 11,212, don 11,222 ne, amma a mazaɓai 10 ba a zaɓe ba, don babu mutane a waɗannan mazaɓan 10, so babu wani abin nan. To 'yan ƙalilan ne aka samu wannan tangarɗa, aka samu wannan, ko ba mu ji daɗi ba, tunda burinmu wannan komi ya ta yi lafiya. To amma za mu yi alfahari da cewa a yawancin wurare mutane sun fito, sun kaɗa ƙuri'arsu, sun zanna, sun zama cikin zaman lafiya, da kuma suna nan suna tsammanin in a zo a ƙirga waɗannan. Yanzu mun shiga rukunin da za a zo a fara ƙirga da komi. Muna da 'yan matsaloli a nan da can saboda ba a gama zaɓe da wuri ba, saboda wanda suka tsaya layi mun musu alkawari za mu ba su sai sun yi zaɓe, mun kuma cika wannan alkawari. Yanzu an cika, ana can ana wajen ƙirga, ko a can ma muna da 'yan matsaloli a 'yan wasu wurare, amma jami'an tsaro suna nan kan bakansu, za su taimaka su tabbatar da an ci gaba da wannan abin cikin zaman lafiya, kuma wanda suke neman su kawo cikas za a hukunta su. Dama ita dokar zaɓen nan ta 2022 ta fayyace komi. To muna kyakkyawan fatan cewa jami'an tsaron nan za su yi abin da suka ce za su yi. Za mu ci gaba da wannan aiki insha Allah zuwa gobe. Za mu ci gaba da wannan aikin. A yanzu ana can a mazaɓai da wurin da ake tattara ana haɗa abin da suna ta aikinsu. In sun gama za su zo nan, mu ma mu har haɗa. So za mu jira su sai sun shigo nan wurin. So muna muku godiya don saboda gaskiya kuna taimaka mana wurin yaɗa abubuwan da muke yi, kuna kuma jawo hankalin jama'a su fito su kaɗa ƙuri'a. Kuma alhamdulillah sun fito sosai, don yau da safe da ku muka fita kun gani a mazaɓar Fage, mun je Gwale, mun je Municipal. Waɗansu wuraren mun ɗan samu tangarɗa farawa da wuri, waɗansu wuraren kayan aiki ba su zo da wuri ko su cika ba, amma duk an ba an gyara kuma komi ya tai daidai. So ina maku makwato godiya, kuma Allah sa mu ci gaba da yin wannan aiki, kuma Allah ba mu sa'a, Allah ba wa ƙasarmu zaman lafiya, kuma Allah sa a Kano mu dace mu kammala wannan aikin da nasara. Na gode.
Ranka ya daɗe, gobe ne ake sa ran za a fara ƙirgar ƙuri'ar a nan wajen?
Tun yanzu a nan collation center, insha Allah gobe za mu fara. Ba za mu fara ba yanzu ba wanda ya zo. Dan mu nan sai wanda ya kawo. To har yanzu dai ba wanda ya zo.